Assalamu alaikum guys, barkanku da dawowa YouTube channel ɗina. Sunana Abdallah Jimeta. Kamar kullum, yau ma ɗauke muku da wata sabuwar airdrop da za mu yi farming. Airdrop za mu farming yau sunan shi Union Build, sunan wannan airdrop ɗin kenan. Wanda kuke gani a nan guri, wannan Union Build ɗin sun yi raising kuɗi har dala miliyan 16. So wannan ba ƙaramin kuɗi ba ne. So guys, ku zo mu je mu ga yadda za mu yi farming airdrop ɗin nan, kuma mu ga ko za mu iya wata kankaro wata 1K, 2K ko kuma $5K ga wannan airdrop ɗin. Aya, bari mu fara. Da farko dai za ka buɗe, farko abin da za ka fara yi shine za ka downloading na Keplr Wallet. Keplr Wallet, ga nan wallet ɗin, Keplr Wallet nan, bari in pinning nashi. Wannan Keplr Wallet ɗin da shi ake farming na wannan airdrop ɗin. Za ka yi installing nashi as extension, ka yi creating new wallet. Idan kuma kana da Keplr Wallet ɗin already, ba sai ka yi wannan ba. So let me briefly nuna muku yadda za a yi installing na Keplr Wallet. Ko ka buɗe new page, ka yi googling na Keplr, kamar da kuka rubuta nan, wallet extension, sai ka yi googling nashi. Wannan link na farko da zai buɗe maka na Chrome Web Store ɗin nan, shi za ka yi clicking. In ka yi clicking nashi, a nan gurin za ka kalla add to Brave, in kana amfani da Brave ne ko Chrome browser. Ni ina amfani da Brave browser ne, sai ka yi add to Brave, ka yi add extension, shikenan. In ya buɗe maka, sai ka je ka yi installing na new, ka yi creating na new wallet idan baka da shi kenan. Ka yi backup na seed phrase naka, sannan sai mu fara wannan airdrop ɗin. Kun ga kamar yadda kuke ganin shi, gashi nan Keplr Wallet. So ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu yi diving zuwa cikin wannan Union Build ɗin, mu ga me za mu yi yau. Da farko dai za ka buɗe wannan link ɗin, zan saka muku shi a comment section, because har yanzu YouTube ba su bari na fara saka link a wannan ɗina ba, dashboard ɗina ba. So zan saka muku links na wannan airdrops ɗin a comment section. So farko za ka zo wannan tab ɗin, app.union.build/faucet. In ka zo ka buɗe shi, sai ka yi connect wallet, sai ka yi connecting na Keplr Wallet naka. Oh sorry, na yi yanzu na yi installing na Keplr Wallet ɗin, bari in yi refreshing page ɗin, bai fara ganin shi ba. In ka buɗe page ɗin, kafin nan ka installing, ya kamata ka yi refreshing page ɗin ne. Okay, Keplr Wallet. Yawwa, kun ga da na refreshing page, gashi nan yanzu ya ga na installing, ya ɗauka. So zan yi connecting na Keplr Wallet ɗina a wannan page ɗin. Gashi nan, approve. Yawwa, so na yi connecting. So automatically na yi connecting. Wannan shine address na Union Build ɗina kenan. Sai na yi verify. Yanzu abin da nake yi a nan gurin shine zan nemi faucet. Faucet shine testnet token da ake amfani da shi a wannan testnet ɗin Union Build ɗin. Zan yi verifying na captcha. Verify success, zan yi submit. Yanzu ina jira na yi submit, yana loading. In ya gama loading, za su tura min na faucet ɗina zuwa cikin wallet ɗina. So sometimes haka abun wataran yana rikici haka dai, sai a hankali. Wataran ko ba a tura maka ba, za ka iya buɗe wallet ɗinka. Idan ka buɗe wallet ɗinka, sai mu searching na Union. Yawwa, akwai another thing. Idan muka searching na Union, kun ga ba mu ma yi enabling ba. Yawwa, kun ga token is sent ba. So ya kamata mu yi enabling na Union testnet namu. Kun ga in muka searching na Union, ya ba mu Union testnet, sai mu yi enabling nashi. In muka enabling, zai buɗe mana wannan page ɗin, sai mu yi clicking a nan gurin, sai mu yi enabling nashi, sai mu ƙasa mu zo mu yi saving, sai mu danna save. So yanzu Union namu ya, kun ga token ɗinmu, token set, token sent. Yawwa, sun riga sun tura mana da testnet token. Yanzu bari mu buɗe wallet ɗin mu kalla ko ya hau. Yawwa, kuma da kuke gani, kun ga gashi nan UNO ɗinmu. To wannan shine testnet token na wannan ɗin ya zo. So idan muna so, za mu iya requesting as many times da muke so. Shi bai da limit a ce maka a rana za ka yi sau ɗaya ko sau biyu ko sau uku, a'a, za ka iya yin shi multiple times a lokaci ɗaya. So yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, wasu bidiyon na ya tsayi, bari mu shiga ɗayan link ɗin da za a buɗe. Wannan gurin da muka buɗe yanzun nan shine gurin faucet. A nan kuma da kuke gani akwai gurin transfer, amma duk wannan za mu zo mu taɓa su anjima. Yanzu bari mu je na dashboard. So wannan ɗayan page ɗin nan. So kun ga in kuka buɗe wannan page ɗin, shi kuma zai buɗe muku fili kamar haka. Kun ga dashboard.union.build. So shi kuma abun da za ka fara yi a nan shine za ka yi connecting na X account ɗinka, wato Twitter account naka kenan. Bari mu je continue with X. So sai mu yi authorizing nashi.
So mun yi connecting na Twitter. So yanzu za mu je mu yi connecting na Discord. Duka mu yi connecting na Discord. Mu yi ƙasa, mu yi authorizing. Discord namu ma ya yi linking successfully. So akwai GitHub ma, idan kana da GitHub account za ka iya connecting. So ni yanzu a wannan bani da GitHub account, amma creating na GitHub account ba wani wahala. So za ka yi creating GitHub account, ka zo ka yi linking nashi. Shi ma akwai task da za a yi na GitHub ɗin. Insha Allahu zan iya nuna mana shi duka a wannan video. Yanzu the next thing da za mu yi, bayan mun yi connecting na X namu da Discord, sai mu yi heading to nan gurin, sai mu yi clicking nashi. Idan muka clicking, kun ga gurin add wallet, sai mu danna add wallet. Farko yana so ka yi adding na EVM wallet naka. To EVM wallet dai shine Rabby wallet ko MetaMask ko wani duk wani Ethereum wallet dai. To shine EVM wallet. So in kana da MetaMask ko Rabby ko Zerion ko wani wallet haka, duk za ka yi wannan ɗinsu. Sai mu yi adding na wannan, ya so mu adding na Sepolia network, mu yi adding nashi, sai mu yi sign in. Yawwa, mu yi sign in now. So yana verifying na wallet. In yayi verifying, za ku ga wallet ɗin mu. Yawwa, kun ga ya gama verifying EVM namu ya hau. Yanzu sai mu yi connecting na Cosmos. To shine za mu yi connecting na Keplr namu kenan. Kun ga da Keplr muke amfani. Sai mu yi connecting na Keplr wallet. Yawwa, mu yi approving nashi. Approve. So shi ma yana verifying. Idan ya gama verifying, za mu ga, yawwa, kun ga ya hau ko? To kun ga duka wayannan, duk wayannan da wallet address ɗin duka suna under Keplr ne, suna under Cosmos, kuma duka da za mu yi amfani da su a farming na wannan airdrop ɗin insha Allah. So yanzu sai mu koma gurin missions. Idan muka koma gurin missions, za ku kalla a dashboard ɗin akwai missions da yawa da yawa da yawa wanda za mu yi. So kun ga yanzu za mu fara yin missions namu kaɗan kaɗan. Abin da za mu yi yanzu shine abu mai sauƙi. Yanzu haka site ɗin suna under maintenance, so in kai on-chain transactions gaskiya bai tafiya. So yanzu a video nan zan yi focusing akan social tasks da za mu yi. So yanzu ba da ɓata lokaci ba, za mu je gefen missions ɗin, za mu ga achievements, sai mu yi clicking na achievements. Da muka ga achievements, kun ga a nan gurin, kun ga ga all, ga social, ga on-chain, ga waye waye. To sai mu yi clicking akan social mu. In muka taɓa social, to sai mu zo mu fara duk wani task da wannan task ɗin, kun ga 0 by 0 by 0, mu skipping nashi. Sai mu zo mu fara mastermind ɗin nan, sai mu yi following. Kun ga wai follow waye, mu yi clicking nashi da zai buɗe mana Twitter. Sai mu yi following nashi, that goblin, mu yi following nashi. Kai following kana kashi tab ɗin, ni ban cika son aiki da tabs da yawa ba. Nan kuma za mu yi following CEO of Threads, mu yi clicking na kan sunan shi, zai buɗe mana X. Ya buɗe mana X, sai mu yi following nashi. Yawwa, to a haka haka dai ga sunan duka task ɗin. Wannan ceremony.unionbuild ɗin nan, just ka yi skipping nashi. So za mu je haka haka dai, ga sunan wannan news letter ɗin nan, za ka je ka subscribing. In ka je sai ka saka email naka. Oh, ni na manta da wani email nake amfani da shi, but in ka zo dai kawai zaka zo in ya gama buɗe maka, zaka saka email naka ne ka subscribing to the news wannan ɗin, newsletter. Kawai kaga a nan gurin, I think wannan ɗina is airdropfarmer2023@gmail.com, sai ka submitting. Sa email naka ka submitting, shikenan kai subscribing yayi. So zaka dawo haka haka dai zaka ta yi, ga sunan task ɗin da yawa da yawa, zaka zo ka ta yin su. Yawanci social task ne, ba wani wahala. So idan ka gama wannan social task ɗin, zaka ga ka haɗa points da yawa. So zaka haɗa gurin 100 points da wannan task. So kun ga da yake mu yanzu muka fara, har yanzu 0 point bai wannan ba. So zaka zo dai ka ta yin wannan ɗin, ka ta yi, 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 ka ta following nasu, ka ta following nasu. So for now dai abun da zaka iya yi kenan a wannan airdrop ɗin, ka fara yin social task. Insha Allah I will come back with another video idan su transfer suka dawo. Kuma kada ka manta ka dinga claiming na faucet, don gaskiya faucet ɗin nan yana da matuƙar amfani sosai sosai. To kun ga nan gurin wannan ɗin, in muka yi claiming faucet kawai za mu yi refreshing page ɗin ne. Idan muka yi refreshing page ɗin, kawai za mu yi verifying kamar yadda muka yi na farko. Kawai dai za a ƙara tura mana faucet. To za mu iya yi mu tara faucet ɗin mu sosai, saboda idan ya dawo wannan ɗin, kar idan transaction ɗin ya dawo live, kar mu zo a bar mu a baya, don wataran gaskiya mutane suka yi wa claiming faucet ɗin yana rikici.
So shikenan, anan na kawo muku ƙarshen wannan video. Wani gaskiya wannan airdrop ɗin ba abun wasa bane. Insha Allah in ka dage kai showing up sosai mai kyau a wannan video ɗin, maybe, wa ya sani, maybe you can make your first $100, 1K dollars or even 100K dollars da wannan airdrop ɗin. So guys, mu haɗu a next video. See you soon.